A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa yayin da zaɓen kujerar gwamnoni ya rage kwanaki 5 a Najeriya, shi kuwa wani gangaren gafagwani daga wata tsangaya ta makarantar allo da ke Sumailan jihar Kano ya sauƙi Alƙur'ani har sau 10, wai a cewarsa saboda wani ɗan takara a nan Jigawa ya lashe zaɓe.
Kuma wallahi in zan yi takara sau 100, in dai ina da rayuwa, zan kashe fiye da haka sau 100.
Su kuwa ƙungiyar zawarawa a nan jihar Jigawa sun magantu bayan da wasu 'yan mata suka yi basa da sunansu suke karɓar na taliya da sunan ƙungiyar zawarawan.
Yaran nan ma 'yan mata ne. So ba su da wata hujja, ba su da wani komai a hannunsu.
Hausawa kan ce wai bambara kwai namiji da suna Hajara, budurwar nan da ta aure kanta kwanakin baya. Kwatsam ta kai kanta kotu tana roƙon alƙali ya tsinke igiyar auren ta koma bazawara. Ko ina dalili? Yau ma muna tafa da sakonnin rayan da kuka turo mana ta manhajar WhatsApp. Za mu karkare shirin a fannin mu na halin mutum sabulin wankansa, inda GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin gundarin abin da shirin ya kunsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Tare da ni Basiru Rabi Kudai, kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma musamman ma mabiya mashabar wannan shiri cewa kaddara na faruwa ne cikin gwagwarmayar rayuwa, ko a kwararo ko kuma kana gida ne a kunshe, saboda ita kaddara kamar yadda Hausawa kan ce ta riga fata. A saboda haka ita kaddara a matsayinka na bawa mai imani wajibinka ne ka cire karɓarta a kowane irin lokaci, domin kuwa ko cikin rukunan imani guda shida da muke da su akwai imani da Allah da ke a matsayin na farko, sannan sai imani da manzanninsa a matsayin na biyu, na uku kuwa sai imani da dukkanin mala'ikunsa, yayin da na huɗu ke yin umarni wajen imani da dukkan littattafansa. Na biyar kuma a gabar da muke magana kenan imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, sannan na ƙarshe imani da ranar lahira baki ɗaya. Allah ya ƙara mana haƙuri a rayuwa wajen maida komai ba komai ba idan muna fiye ƙazar ƙaddarar mu ta rayuwa. Kuma a yau shirin na yau da gobe zan faro ne da ishe muku wani labari na wasu fasinjoji talakawa 'yan kasuwa da jiya na kai ziyara kasuwar Gujungu ta ƙaramar hukumar Taura da ke nan jihar Jigawa, inda muka ɗauko hanya da misalin ƙarfe 5 na yammaci da niyyar zuwa nan birnin Dutse. Mai sauraro, ko minti 5 ba mu yi da hawa hanya ba, fasinjojin cikin motar 'yan kasuwar suka fara gunaguni na an dake su kuma an hana su kuka na cewa katafariya kuma shahararriyar kasuwa kamar Gujungu a ce za ka zo ka baza kaya tun safe sannan ka rage farashin sama kamar za ka bayar kyauta, a kuma rasa mai tayawa balantana har a kai ga samun ciniki. Al'amarin da ya so samu su zuciya nan da nan, wancan ya ce wannan, wannan ma ya ce waccar, suka rikita motar da labaran takaici na halin kuba da canjin kuɗi ya jefa su ciki. Ni dai ina gefe ba in ballatana a'a, domin sun taɓo ɓangarori ya fi guda 5 na rayuwar 'yan Najeriya.
Ka san gunda aka samu matsala? Lokacin da ake jin daɗi, ai sake sake. Ana jin daɗin ba ana sake sa.
Amma da
Ciwa Buharin.
Ni tun da ya hau mulkin nan Allah.
Amma dai ba kamar yanzu Yawa yawa kamar yanzu.
Ni tsakani har ga Allah ni ban
da ya taɓa kowa.
Kuma ni canji ma bai kai abin da ya a baya ba.
A'a.
Wannan canji ai wani abu ne daban, amma wahalar da ya ba mutane mutumin nan.
Mu ba canji. Kaga kuma baya da dama.
Ai daban ya canji.
Baya akwai dama.
Kana ji ba?
Yawa baya akwai dama.
Ai a bayan ai dama an ce kowa ya ce sai kai ta kansa ne baka zo ba. Ai kaga ana An ƙara kuɗin mai.
Sai ya tattaro mutane. Ya tattaro mutane.
Yawwa, duk wannan ne shine matsalar ba wai canjin kuɗi ba. Ba canjin kuɗi ba, control price dama.
Yankin Borno nan ai ya sunanta Zamfara, Katsina da sauransu babu zaman lafiya. Ba abin da gwamnati Kaga wannan ai duk wani abu ne wanda ba za a ce ya shafi kowa da kowa ba.
To wannan shine matsalar, ba wai canjin kuɗi Ka gani?
Amma da aka zo aka ce maganar kuɗi, ai kuɗi kowane mutum Saboda haka Kowa ya gano illar tasa, amma da idan yana yi a wani ɓangaren ba ɓangaren ka ba, gani kake kai ba komai.
Kowa ya shafa. Kuma harkar zaɓe mana amfani.
Ko ba haka ba?
Kaɗan daga cikin irin zancen da suke yi kenan, amma taɗin ya fi karkata ne kan lamba ɗayan wannan ƙasa. Amma ni wani abun mamaki ma, babban zaɓe kamar wannan, amma ba ɗan takarar da na ga ya haɗa hotonsa da na lamba ɗayan tun daga garin Gujungu har zuwa nan birnin Dutse, kai ko da shi kaɗai ne ma. Gashi kuma sunansa talakawa kawai su ya kira a irin wannan yanayi da suka ce can a baya kukan daɗi kawai ake yi, yanzu ne 'yan ƙasa ke gane ba a shiga aljanna sai an kai ga mutuwa.
Bayan da taɗi ya ci gaba da taɗi, na ɗan buɗe bakina da zammar nima na ɗan ce wani abu, na yi a uziya ne basmala har da gyaran muryata, na ce mutumin nan ku ne fa kuka zaɓe shi kuka ce kun ji kun yarda. Sannan na ƙara da cewa cikin manyan limaman da suka ja ƙasar nan sallah tsawon shekaru, Janar Buhari ba ƙaramin rawa ya taka ta a zo a gani ba. Kafin na raba bakina, wasu mutum biyu da ke gidan gaba suka ce direba tsaya mu sauke shi, za su biya kuɗin kujerar gara su tafi a haka. Sai na fara bada haƙuri kasancewar dare yayi. Haka dai haka dai suka ci gaba da zance, ni kuma na kama baki na ya zama tamkar kanin kafata gudun karda na kwashi kashi na a hannu, saboda na lura sare sun nuna min cewa kwakwata ta fara yin ruwa. Ana hakan kuma muka zo wani rami da ya raba kwaltar biyu sanadin ibtila'in ambaliyar ruwan shekarar da ta gabata. Ramin idan ka kusa zuwa Jahun da wajen kenan, ya ci rayuka da dukiyoyi sun fi guda 50 a cewar mabiya hanyar kenan, kuma har yanzu babu niyyar gyaransa ga masu alhaki. Haka zalika idan ka baro Jahun zaka zo Dutse, akwai wani ramin shi ma da gada ce, sai dai ka sauka daga titi ka zagaya, shi ma ana yawan samun hatsari, amma babu alamar tunanin masu iko ya kai ga shi, kuma damuna na neman sake dawowa. Wannan maganar ramukan idan damuna ta zo, 'yan kasuwa da matafiya masu zuwa Haɗeja, Kafin Hausa, Miga, Gumel, Maigatari, Silatan Karkar, ƙananan hukumomi irin su Ɗan Zomo da sauran jerin ƙananan hukumomin Jigawa sun yi tarayya ne akan wannan titi fiye da su 20. Idan kuma ba haka ba, to sai dai ka zagaya ta Aujara, ka bi ta Ringim, sannan ka je Majiya, ka fita ta Taura. Lokacin ne za ka isa Gujungu, wadda biyan kuɗin wannan sufuri babban tashin hankali ne musamman ga su talakawa 'yan kasuwa masu neman kwabo da sisi. Kai ba ma zagayen ba, akwai wanda a cikin motar suke gaya mana cewa lokacin da ibtila'in ambaliyar ruwa ya ruguje gadar ta hanyar Jahun ɗin, idan mata za su tsallaka sai dai ƙarti maza suna goyon matan mutane da kuma 'yan mata suna haura ruwan da su. Ana zuwa kan wannan magana ya sa kowa ya ɗauke wuta, nan take aka yi shiru aka kama salati da sallallami. Mu ma bari mu jingine wannan labari haka mu koma taɗin ƙungiyar zawarawa da a irin wannan ƙadami wasu ke amfani da sunansu suna kai ziyara ofishin masu neman takara suna wankar su da sunan za su zaɓe su. Cikin makon da muka yi musabahar ban kwana da shi, aka sake samun wasu baƙi suka yi amfani da sunansu har ma suka gudanar da ɗan ƙware-ƙwaren taro. Dalilin ma kenan da ya ingizo halattacciyar shugabar ƙungiyar ta nan Jigawa da wani zazzafan gargaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Khadija Sidi Suleiman, shugabar ƙungiyar zaurawa ta jihar Jigawa. A ƙungiyar mu a sati 3 da suka wuce an samu waɗansu mutane wanda suka fito da sunan suna yin taro na ƙungiyar zawarawa a nan wani event center wato. Sannan kuma a wannan satin da ya wuce kuma an samu waɗanda suka fito su kuma sun yi wata ƙungiya wanda take wai Voice of Widows. A Voice of Widows tana nufin da muryar zawarawa ko kuma muryar zawarawa. A mu a kungiyance duk waɗanda suka san cewar suna da waɗannan ƙungiyoyin, ya zama idan so suke su buɗe ƙungiya, na yi imanin har ga Allah ba su da rijista. Domin a na sati 3 da muka kama, mun je mun rubuta petition, mun tura wurin 'yan sanda, mun tura office na DSS, mun tura kuma office civil defense da kuma vigilante. A mun yi binciken wannan, a binciken da ya nuna mana babu wata alama da ta nuna cewar su zawarawa ne ma wa'annan matan. A mun kama su su uku wanda muka riƙe su suka yi a hannun 'yan sanda, saboda wa'annan yaran ma da muka kama din, wallahi nake faɗa maka ba su yaran nan ma 'yan mata ne. So ba su da wata hujja, ba su da wani komai a hannunsu. A wannan satin da ya wuce ma akwai wata ƙungiyar da ta zo ita ma tana maganar ita Voice of Widows. Ba ta da wata alaƙa da wannan ƙungiyar. Kuma ina gaya wa mata zawarawa da waɗanda suke local gamma da waɗanda suke jiha, ina sanar musu da cewar ba mu da wata alaƙa da wata ƙungiya mai suna Voice of Widows. ‘Yan uwana zawarawa da su fahimci waɗannan abubuwan, kawai mutane ne ‘'yanci da ceto da kuma ‘yan ta nuna, domin da bata nuna ba ba wanda zai zuwa sauke da shi.
Hajiya Khadija Sidi Suleiman kenan, shugabar ƙungiyar zawara ta nan jihar Jigawa. Idan mai sauraro zai iya tunawa, akwai wata budurwa da a kwanakin baya muka kawo muku rahoton cewa ta auri kanta da kanta. To sai ga shi wani abu da masu azancin magana ke cewa bambara kwai. Wai namiji da suna Hajara ta kai kanta kotu tana roƙon alƙali da ya raba auren nata ta koma bazawara bisa hujjar ta gaji da auren kan nata. Matar mai suna Safi Maure mai shekaru 24 'yar asalin ƙasar Indiya na can za ta gurfanar da kanta a gaban kotu domin cimma wannan buƙata ta.
A nan kuwa hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta ce mutane 10,600,000 ne suka yi amfani da tabar wiwi a shekarar da ta gabata, adadin da yake wakiltar kaso 10.8 na al'ummar ƙasar nan suna da alaƙa da caku. Shugaban hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta bayyana haka a yayin wani bikin ƙaddamar da rahoton kula da amfani da mugan ƙwayoyi ta duniya na shekara ta 2022. Yanzu sai karamar hukumar Sumaila da wani masoyin Santuraki ya taro alaramomin yankin su fiye da su 10 suka sauke Alkur'ani har sau 10 a wannan kadami. Su kuwa alaramomi suka shafe kwanaki 10 cir suna zuba tilawa, duk dalilin Allah ya sa Santuraki ya lashe zaɓe domin zama gwamnan jihar Jigawa. Wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram ya ziyarci wannan Alaramma mazaunin garin Magami da ke yankin Sumaila, bari ku ji abin da yake tabbatar masa da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Alhaji Awal Mai Kayan Bulawas, unguwar Jemagu Magami, Sumaila, jihar Kano. Ni dai kamar yadda na tabbatar ma kai ma ka tabbatar daga ka a gidana, sakamakon Sule lokacin da yake shugaban jam'iyya tsohuwar jihar Kano na jihar Kano. Ni kuma kakana shugaban jam'iyyar lokacin a nan garin Magami. Kuma ya ba labarin sa. To sakamakon lokacin da shi yake siyasa ni ba da dama zan iya bashi wata gudunmawa. Yanzu kuma sai ɗansa izo ya zama ɗan takara a lokacin da nake da damar da zan iya taimakon sa gwargwadon iyawata. A lokacin da ya takara sanata na yi ƙoƙari kamar haka, ban kai kamar haka ba dai, amma na yi sauka ta kai sau huɗu. Yanzu kuma da idawo na sake yin ƙoƙarin yin wannan abun.
To kamar kai wani ƙoƙari kai domin ganin ya samu wannan nasara?
To abin da na fahimta shine, ka san ina bibiyar rediyon ku na jihar Jigawa, har akwai wanda na fahimci bai ma san me yake ba, a ra'ayinsa ya je shiga wai ya kulla ɗaki ya shiga halwa har sai wani ɗan takara ce matsayi. Ai ina ganin cewa wannan asara i a duniya, asara i a lahira, ko da ɗan takara in ya ci gwamnati ne ɗora kujera. Kuma ni wannan abin da nake so shine duk masoyi na gaskiya a duk inda yake, ba sai ɗan jihar Jigawa ba, idan kana ƙaunar mutum abin da zaka yi masa shine kai addu'a, don Allah ya ce yana kusa da mai roƙonsa. Don haka ni na yi da kyakkyawan niyya, kuma wallahi in zai takara sau 100 in dai ina da rayuwa zan kashe fiye da haka sau 100 har sai na ga buri na cika, saboda so nake na hakika, tunda bai san ni ba, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba sai a hoto.
To kamar kai wani ayyuka kamar daga lokacin da kaji an ce ya fito takarar nan kawo yanzu?
To abu na farko dai na tara malamai mutum 10, idan ka ya ga wasu yanzu, kuma sai da aka kwana 10 ana saukar Alkur'ani, kuma biya su ne suka yi. Bayan sun gama na siyo rago, an zo an yanka shi, an rabar da shi da yin addu'a da fatan Allah ya sa musu wasu da nasara kan wannan kujera. Kuma ina da kyakkyawan zato kamar da na gaya maka, insha Allah na san zai nasara.
To Allah ya rufa asiri. Muleka makarantar Wardatul Qur'an Islamiyya da ke unguwar Burtulan da a cikin ƙarshen makon nan ɗaliban su su tara rigis aka yi walimar saukar karatunsu, wadda kuma suke zama ɗalibai na farko a tarihin wannan makaranta da suka sauke kademi littafin Allah tun lokacin da aka kafa ta. Yayin walimar kuma Injiniya Umar Malanjo ya taho mana da rahoto.
A cikin jawabin da ya gabatar, shugaban makarantar Ustaz Malam Sha'ibu Usaini Burtulan ya ce an kafa makarantar tun a shekara ta 2013, inda suka fara da ɗalibai uku, amma yanzu suna da ɗalibai guda 75. A lokacin bikin, waɗansu daga cikin ɗaliban sun gabatar da karatu kamar haka.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ustaz Malam Nafi Isani, na'ibin limamin masallacin Juma'a na gidan gwamnati, ya tunasar da muhimmanci da falalar Alkur'ani mai girma.
Kullum ai ƙoƙari a ga cewa littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar ana karantar da shi, ana bibiyarsa domin a ci gaba da wa'azi da wa'azantuwa da shi. Allah madaukakin sarki ya saukar mana wannan Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Littafi ne Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam dan a bibi ayoyinsa, kuma waliyata zakkara ulul albab, saboda masu hankali su wa'azantu, wadda kowace anguwa so ake a ta kafa irin waɗannan makarantu, a rinka taro ana kambama Alƙur'ani, ana ƙara wato haɓaka shi, ana ƙarfafa gwiwar masu wato karanta shi.
Ɗaya daga cikin iyayen yaran sun nuna godiyarsu ga Allah.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta saukar Alkur'ani mai girma ga 'ya'yanmu da kuma ƙanyenmu. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba wa malamanmu damar koyawa yaran nan wannan ilimi.
Allah Ubangiji ya sa ya amfane su, ya amfane mu duniya da lahira.
Taron ya samu halittar manyan baƙi da suka haɗa da shugaban sashen ilimi na ƙaramar hukumar Dutse, Malam Umar Adamu, na'ibin babban masallacin Juma'a na Dutse, Ustaz Malam Salihu Ibrahim, masu unguwanni da sauran jama'a.
To Allah ya sa mu dace, yanzu sai fannin mu na bawa maraya sai rago tare da Sabi Abubakar Garba.
Da tazarar kwanaki 7 bayan rasuwar mahaifin marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi, sai sakataren gwamnatin jihar Jigawa na wancan lokaci Dr. Tanko Ayuba, wanda kuma shine falakin Dutse a wancan lokaci, ya kira marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi ta wayar tarho cewa ya ayyana buƙatar maye gurbin mahaifinsa kamar yadda yake tsare a tsari irin na mulkin sarauta. Inda nan da nan marigayin sarkin ya bashi amsa da cewa a'a, baya buƙatar zama sarki. Amsar da ta ƙona a ran sakataren gwamnatin matuƙa, kafin daga bisani ya sake yunƙurin shawo kan marigayin sarkin cewa akwai buƙatar ya ayyana buƙatar a rubuce, duk da cewa baya sha'awar zama sarkin, domin baiwa danginsa dama a yayin zaɓen sabon sarkin Dutse a wancan lokaci. Wannan taci ba taci ba da ta gudana a tsakanin marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi da kuma sakataren gwamnatin jihar Jigawa na wancan lokaci Dr. Tanko Ayuba ita ce ta ja hankalin Alhaji Lawan Gwaram, wanda shine sakataren masarautar Dutsen kuma ɗan darman ɗin Dutse, ya aiki da sunan marigayin sarkin ga gwamnatin jihar Jigawa ta wancan lokaci cewa shine ake buƙatar ya maye gurbin mahaifinsa a matsayin sarkin Dutse ba tare da saninsa ba. Haka dai muhimman mutane a fadar Dutsen suka yi ta faɗi tashi a waccan rana, inda a ranar ce ma masu naɗin sarki a fadar suka gana, sa'annan da ɗaukar matakan ganin Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi ya zama sarki, duk da cewa zaɓen nasu ba shine ƙarshen mataki a naɗin sarki ba, domin kuwa sai majalisar sarakunan jihar Jigawa ta yanke hukunci kan batun kafin daga bisani a miƙa wa gwamnati domin nata aikin, kafin daga bisani ta zartar ko akasin haka. Ranar Litinin wacce ta yi daidai da 11 ga watan Disambar shekara ta 1995 ita ce ranar da sakataren gwamnatin jihar Jigawa na wancan lokaci Dr. Tanko Ayuba ya gayyaci dukkanin masu muradin zama sarkin Dutse a wancan lokaci da kuma masu naɗin sarki a fadar Dutsen domin bayyana musu matsaya ta ƙarshe daga ɓangaren gwamnati dangane da mutumin da zai gaji marigayi mai martaba sarkin Dutse na 18, marigayi Muhammad Sunusi. Haka dai sakataren gwamnati ya fara jawabi, inda tun farko marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi ya fahimci cewa bayanan na da wasu alamu da ke fayyace shine sarkin Dutse na 19, amma dai ba haka ya so ba, domin kuwa akwai wani ɗan uwansa da yake ganin shine yafi dacewa da sarautar a wancan zamani. Amma kwatsam sai ya ji sakataren gwamnatin jihar Jigawa na wancan lokaci Dr. Tanko Ayuba ya ambaci sunansa a matsayin sabon sarki, kalmar da nan da nan ta haddasa rudu da tashin hankali a ruhin marigayin sarkin. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
A gaida Sabi Abubakar Garba. Bari mu je ga rayan da kuke aiko mana akan lambar mu mai 08144903333.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin yau da gobe, mai magana Awal Musa ke garin Jarkuka, da fatan Bilamuna kana cikin ƙoshin lafiya. To mu dai fatan mu Ubangiji wannan zaɓe da aka ɗaga, Allah Ubangiji ya sa ya zama hidi alkhairi a gare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Filin yau da gobe na Malam Bulyamunu da Malam Ji'ai, sannun ku da aiki ya fama. Muna miƙa saƙon alhini ga waɗanda suka samu gobara a ƙaramar hukumar Kyawa. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ita kuma Sema da ta kawo musu ɗauki da nema, Allah ya saka musu da alkhairi. Sako daga Yakubu Birnin Kudu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Biliya, sunana Usman Sani Magaji. Abin takaici ne ƙwarai da gaske a ce siyasa yanzu mun mai da ita cin mutuncin juna, wulaƙanta juna, yi wa juna ƙage da ƙazafi da ɓata sunan juna. Wai a hakan ne za mu yi galaba akan abokanan hamayyanmu? Bayan su kansu Turawan da muka kwaikwayo wannan tsarin siyasar a wurinsu ba haka suke yi ba. Bayan duniyan nan akwai lahira kuma, Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shirin yau da gobe. To ni dai zan ɗan kira ne ga hukumar raba wutan lantarki ta jihar Jigawa da ta nashiyar Arewa gaba ɗaya. Dan Allah muna miƙa kokon mu, dan Allah kada inda suka fara a baya sosai za su tsaya ta haka, saboda ga azumi na zuwa. Dan Allah muna roƙon da Allah da ci gaba da ba da wuta kamar da suke bayarwa a baya sai, saboda ga azumi na zuwa. Daga Ahmad Salisu.
Assalamu alaikum yau da gobe, sunana Muttaka MTK daga nan Shawa, karamar hukumar Takai da ke jihar Kano. To ba shakka ƙwarai da gaske ya kamata al'umma a wannan gabar da muke ciki, musamman matasa, Kada mu saki a yi amfani da mu wajen yin bangar siyasa ko wani abu makamancin haka da zai tada hankalin al'umma, ganin yadda zaɓen gwamnoni yake karatowa, wadda kuma sau da yawa akan yi amfani da mu matasa wajen yin wani abin da ya saba ma ka'ida ko zai jawo tashin tashina a cikin al'umma. Malam Bahaushe ya ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Allah ya sa a yi wannan zaɓen lafiya a kuma gama lafiya.
To madalla, mai sauraro, mu karkare shirin a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Suleiman, inda a yau zai ƙara ɗorawa kan sabon labarin nan na Shukura da Alawiya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan an yi hutun ƙarshen mako lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mai tsaya a daidai lokacin da ta tsiya take ƙoƙarin jawo hankalin ‘yarta Alawiya, ganin ta lura Alawiya na ƙoƙarin nuna alamun tausaya wa ‘yar uwarta Shukura akan ciwon da ta ji a fuskarta. Ta tsiya ta kama Alawiya inda ta haɗa ta da jikinta. Wai ke me yasa baki da lura ne? Duk waɗannan abubuwa fa ina yin su ne saboda ke, amma shine zaki nemi ki kware min baya? Sha sha sha. Idan ban tayi tsaye ba, tauraruwar Shukura za ta danne taki. Alawiya ta ce, mama, wace tauraruwa kuma? Ta tsiya ta yi tsaki. Wallahi Alawiya baki da hankali. Akan me zaki min wannan tambayar? Ke baki da fahimta ne? Me yasa kike ƙoƙarin tausayin Shukura? Na gaya miki ta kama ni da kokowa a lokacin da muka je makarantar su. Shine fa haushi ya kama babanku ya ture ta ta faɗi. Alawiya ta ɗan yi shiru kaɗan sai ta ce, mama, yanzu Shukura za ta iya kokowa da ke? To shikenan ki je, na yi miki ƙarya. Ta tsiya ta juya ranta a ɓace. Alawiya ta bi ta a baya. Mama, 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 dan Allah ki yi haƙuri. Ba ƙarya nake nufi kin yi min ba. Kin ga ki ƙyale ni, babanku yana can yana jira na saboda yanzun nan zai fita. Haka dai Alawiya ta dinga bin mahaifiyarta ta tsiya har zuwa wajen babanta Malam Mai Dashi. Kafin su karasa wajen Malam Mai Dashi sai ta tsiya ta tsaya. To Alawiya, bari ki ji. Ina son yanzu idan mun je ki gaya babanku ya raba muku makaranta da Shukura. Kowa tasa ta fishe shi. Alawiya ta ce, shikenan mama, naji zan faɗa. To sai dai ke ma kin sani idan an ba mu aiki a makaranta waye yake min idan ba Shukura ba? To ya za a yi kenan? Ta tsiya ta dan tura Alawiya da hannu. Da Allah can, menene amfanin kawaye a makaranta? Kafin ki baro makaranta ki tabbata duk abin da aka koya miki ki samu kawayenki masu fahimta su riƙa nuna miki. Eh, ina ruwanki da wata Shukura? Shukuran ma da ƙarshen ta makarantar ma ta riga ta zo ƙarshe. Babanku ya ce aure da ita zai yi, kuma auren ma sadaka zai ba da ita. Kin ga kuwa ke sai ki karatunki ki zama abin da kika zama. Eh, ƙarshen ta ma ki zama likita. Haba yar Alawiya ta, ki riƙa goya mun baya mana. Duk wannan abin da nake yi fa saboda ke nake yi. A nan ne Alawiya ta ɗan yi dariya sannan ce, to shikenan mama, na gode, zan yi haka.
To a gaida Jiyayi. Mai sauraro, duka duka a nan wannan shiri ya kammala. Madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi Kuɗe da na shida kuma na gabatar. Muke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji da kuma mugun gani. Kana yi mana katanga ƙarfe tsakanin mu da hasada da mugunta, ya karɓi ibadunmu, ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allahumma amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.